Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Tambayoyin nan sun yi yawa, ya kamata yau na bada amsa ko da guda ɗaya ce akan tambayoyin da aka yi ta yi a baya. Shin wajibi ne mace a lokacin da ta gamsu ko kuma ta yi inzali a lokacin da ake mu'amala ta kwanciya, dole ne sai ta fitar da ruwa? Saboda wasu mata suna tunanin cewa gamsuwar mace shine ta fitar da ruwa kamar yadda namiji yake yi, wanda saba kwata-kwata abin bai da alaka da juna. Yanda namiji ke kawowa lokacin mu'amala da yanda mace ke kawowa is totally different, ba su da haɗi. Zai iya yiwa mace ta kawo a lokacin da ake mu'amala da ita, amma babu abin da ya fita a gabanta. To ta yaya ake gane mace ta gamsu? Yanda ake gane gamsuwar mace, tunda ba ta fitar da ruwa, to ta yaya za a gane ta gamsu? Shine jikinta na mutuwa, ko kuma ta kankame abokin mu'amalarta a lokacin da ake mu'amala, ko kuma a'a, ka dinga jin abin nan ɗinta yana motsi a lokacin da kake cikin ta, like kamar tana matse shi haka, tana matse shi tana saki, tana matsewa tana saki. Wannan shi ma na gwada alamun cewa eh, lalle mace ta samu gamsuwa a lokacin da ake mu'amala. Wata kuma a lokacin da ta gamsu, gaban kan budewa, sai gaban ya buɗe, sai ka ji ruwa ya fita. Ruwan da yake fita ba wai yana fita yanda na namiji yake fita ba, tunda ina magana da baligai ne, kowa ya sanya namiji ke inzali. To buɗewan da zai ruwa ya fito ba wai zai yi ba ne irin yanda namiji yake yi, a'a, kawai gabanta zai ƙara jikewa ne. Sannan kuma idan kana cikinta a lokacin da take inzali, kai da kanka zaka ji alamun buɗewar gaban, tunda ba abun wai sai ya nuna physically ba ne, a'a, sai ka ji alamun gaban ya saki. Wasu kuma jikinsu kan mutu, wasu kuma kan yi sumbatu a lokacin da suka gamsu, wasu ma har da ihu suke yi. Kowa dai da kalar abin da yake yi. Yau za a ce na yi maganar nan babu gilas a idona, babu damuwa. Sannan zan yi disclaiming, mutane su sani wannan abun muna yin shi a doron ilimi. Babu wani nishadi ko wani farin ciki da muke ji a lokacin da muke ire-iren waɗannan maganganun. Dokar TikTok shine ya kamata duk wanda zai yi TikTok ya zama cewa ya haura shekara 18. A doka ta addini da kuma doka ta ƙasa ya tabbatar da cewa duk mutumin da ya kai shekara 18 to ana iya kiran shi baligi. Saboda haka ba za a iya ɓoye masa duk wata magana da ake yi wa baligai ba. Irin wannan zaka ji malamai idan suna wa'azi, idan munasaba ta kawo, zaka ji suna ambatan irin waɗannan abubuwan. Ba za a ce sun yi rashin kunya ba, ilimi ne. Wani idan baka yi mai dalla dalla ba, babu abin da zai sa ya gane. Zaka yi magana har ka gama bai fahimta ba. Saboda haka duk wanda ya ɗauki hakin mu akan cewa muna yin magana ta shafi layi rashin kunya ko waye, ya je shi da Allah. Ni dai na yafe masa, saboda ko ni na zo duk zagin da mutum zai ma oho. Saboda haka mace ba ta fesa ruwa a lokacin da take kawowa idan ba irin waccan macen da muka yi bayani ba ce wadda take tsartuwa a lokacin da ake mu'amala da ita. Saboda haka mutane su gane. Wassalamu alaikum.